Na sanar da ku ne saboda ku ba ni haɗin kai akan hukuncin da ya kamata in yi.
To ai mun baka dama ka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ko fiye ma da haka.
To ai ba wai ni kaɗai zan zartar mata da hukuncin ba. Gaba ɗayanmu ne, tunda gaba ɗayanmu ta yi wa laifin.
Wani hanzari ba gudu ba. Wani irin abu za mu yi? Ka faɗa mana kowane irin hukunci ne.
Wai ko sai na sa baki ne, ko sai ku ce wani a faɗa muku kowane irin hukunci, waye bai san hukuncin da za a yanke a nan ba? Ya kuna toni biye biye.
Ya ke bebiya? Ya me ya faru ne?
Za mu ta ce gaban mota kawai ta tsaya.
Tsayawa ta yi?
Eh.
Ke kuma kika tsaya a wajen? Jezi, caje ta.
Ina wai? Ina wai?
Ina cikin mota.
Kota.
Ya ana magana kin tsaya kina wani tana cikin mota.
Kota mana.
Ha? Wannan yarinyar nata wasa ne.
Gaban keken nan ka zagaya. Ku mana. Sauri mana.
Ko mana kin tsaya kina
Dubawa nake.
Zan buga miki wuka.
Kuma Kai, ware.
Bili haka ne.
Me haɗa ki da wannan ƴan iskan suka zo za su miki ƙwace gashi har na ga bonnet ɗin motar ki a buɗe.
Wallahi in gaya maka kan motar ce ta lalace ko shine fa suka faka suka ce za su ƙwace min wayoyi.
Da na ɓaɓɓarar da su.
Tun yaushe ta fara miki haka?
Ni ba taɓa min haka ba in gaya maka su yau.
So, yanzu kin sai da za a yi? Shiga mota mu kai ki gida, idan mun kai ki gida sai mu turo bakanike ya gyara mota, so da sai ya kai miki ta gida ko?
Eh wannan haka ne, ki rufe kawai, bari rufe miki.
Ko? Ya rufe.
A wancan shop ɗin ni na rufe kuwa. Fito mana.
Fito da Allah.
Fito mana. Ba za ki
Gafara.
fita mana.
Da Allah da Annabi ku ya haƙuri ku da Allah
Je.
Bar.
da Allah da Annabi.
Ba za ki.
Wallahi, wallahi tallahi ina son ka. Allah ina son ka. Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka.
Kin makara, kin makara baby, kin makara. Guys, lokaci yayi.
Da Allah da annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Wallahi, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Wallahi tallahi. Da Allah ka yi haƙuri.
Yanzu kina da bakin magana ne, ashe kin san Allah, kin san ki hada mutum da Allah. Mun hada ki da Allah tun lokacin akan ki so mu dan Allah dan Annabi, ki so mu dan Allah. Mu ya za ki hada mu da Allah mu ce mu yadda. Waya ba haka ba guys.
Ka san ina womo ne.
Saboda haka Haruna, dan saka mana ita daga kwana a duhu.
Oho, da oxygen zan kai ta.
Wayo, da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Mu je! Mu je!
Da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Mu je ma!
Wayo.
Ah, yanzu ya kamata ni da yarinyar nan ne.
Aha, tambaya ma kake, ai kashe ta zami.
Kai, ba ka da hankali ne? Ya kake maganan kisa? Me ya kawo maganan kisa anan?
Tambaya ma kake me ka magana kisa? In ba mu kashe ta ba, so kake asirin mai tono. To in ma ba wai kashe ta zami ba, me yasa muka yi wannan aika aika? Ai dole sai yarinyar nan ta mutu.
Abin da ya kamata kenan kawai.
Kai ji mana. Ya ji mana da Allah. Idan ba mu kashe yarinyar nan ba, wallahi tallahi duk cikin mu nan wallahi kowa kashin sa ya bushe. Ga mu ga ruwa mu ɗauka mu jefar da ita mi gaba, kun tsaya kuna wani abu, ana muku magana kuna sararan mutane.
Kawai shawarar kenan mu tsinduma ta kawai a ruwa kowa ya huta. Koko?
A'a.
Ni fa duk yanda kuka ce haka za a yi, idan kun ce in ƙara haka ma ƙarawa zan yi.
Kuma fa ka kawo shawara mai kyau.
To, amma dai gaskiya wato bai kamata mu kashe yarinyar nan ba. Amma tunda kun matsa, a jefa ta a ruwan kawai. A jefa ta.
Ari ne kama mun nan.
Da. Ba wajen nan. Go. Malam mu je mana. Ko yanzu na dama kake yi.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ranka daɗe, ka ji kuskuren da muka aikata a wannan lokacin. Ba mu taɓa tunanin cewa wata rana za mu girbi abin da muka aikata ba.
Turƙa shi. Amma me yasa ba ku gaya min gaskiyar al'amarin nan ba tun baya da na tambaye ku?
Ranka daɗe, a wannan lokacin mun riga mun tsorata ne. Amma a yanzu ba ni da wani mafita face in faɗi gaskiya, in faɗi al'amarin da ya faru, wataƙila ko na samu sauƙi.
Idan haka ne, tabbas matsalar ku tana tattare da aljanu.
Eh, ranka daɗe. Dan girman Allah ranka daɗe, a taimaka min. Taimaka min dan Allah na annabi ka cece, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Za ka zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Za ka fi samun tsaro da kulawar mu a nan.
Amma ranka daɗe, kai da kace abu na aljanu, ta yaya za a yi in tsira a nan? Ka san fa su ba harbin bindiga suke ji ba, ranka daɗe.
Ba harbin bindiga kaɗai ɗan sanda ya iya ba, har addu'a ya iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inuwa gurin.
Sun baka mazauni da tunanin cewa za su iya ƙwace ka daga hannuna. To ka sani cewa dukkansu su ma a hannuna suke. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Dan Allah ki haƙuri.
Kai, wa yake mana
Ka gani ko?
Ba mutuwa suka yi ba. Aljana ce ta shafe su, shi sanya suke wannan baccin.
Mace ce ma?
Mace ce. Amma idan muka yi la'akari da abin da ka faɗa mini, to ba shakka ba a zalima ba ce. Fansa take ɗauka. Yanzu ina shi ɗaya yaron yake?
Yana cikin sayar.
To, yanzu bari na yi addu'a da izinin Allah za su tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. الحمد لله.
Sorry sir, wallahi muna ɗan cikin fira ne kawai muka ɗan kuma zauna. Sorry sir.
Allah ɗan sha.
Sorry sir. Mun ɗan zauna ne amma.
Yanzu sai mu shiga ciki.
Subhanallah. Sa za mu iya wuce ciki?
Yaro, mace ce laifi kuka yi mata, aljana ce kuka ci amanata. Amma yanzu da izinin Allah zan yi addu'a ta zo yanzu. Baiwar Allah, yaya sunanki?
Sunana Bilkisu.
Malam, magana kake yi, amma mu ba mu ga kowa ba.
Eh, ai kai ba za ka ganta ba. Ni ma albarkacin addu'a da na yi ne Allah iyaye miki tafi nake ganin ta. Malama Bilkisu, me yasa kike kashe bayan Allah bayan kuma ke ma baiwarsa ce? Alhalin kin san hukuncin kisa ko kuma dai zalunci ne, kuma gashi biki kama da mugaye ba.
Tabbas ni ba azzaluma ba ce, kuma ba na barin masu zalunci. Kuma ni musulma ce cikakkiya. Amma waɗanda ka kira da bayan Allah su ne azzalumai.
To, me yasa haka?
Duk abin da Sadiq jiya ya faɗa a gaban ofisa, a gabana ya faɗe shi, kuma gaskiya ya faɗa. Amma abu ɗaya ne tak bai faɗa ba, kuma na san bai san da wannan abin ba.
Menene shi?
Bayan sun kashe takwarata, sun jefa ta a cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin, na koma siffanta, nake bin su ɗaya bayan ɗaya, nake ɗaukan mata fansa. Alfarma ɗaya nake nema a wajenka, saboda na san kafi ƙarfina. Kana da ayoyi masu zafi da zaka iya kashe ni da su, amma ina son ka bar ni in kashe Sadiq. In ya so, duk abin da za ka mu, na yadda ka mu.
Ba zan iya miki wannan alfarma ba, kuma ni ma ba abin da zan yi miki. In har kika yi min alfarma guda ɗaya. Kada ki kashe Sadiq. Saboda gashi a hannun hukuma. Tunda har ya amsa laifin nan da bakinsa, za a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan alfarmar nake so ki yi min.
In ban kashe Sadiq ba, zan iya kashe kaina.
Malama Bilkisu, ki yi haƙuri, kar ki kashe Sadiq. Ina so ki iya tunawa. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala muna yi masa laifi kuma yana yafe mana. Don haka ke ma ki yi haƙuri.
Na yafe masa. Ba zan kuma ƙara shigowa cikin rayuwarku ba.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki tuna alƙawarin da kika ɗaukar mu. In har kika kare alƙawarin da kika ɗaukar mu, to zan ƙona ki.
Ina tsoron Allah, ba zan karya alƙawari ba.
Masha Allah. Hankali ba za ta kuma yi ba. Kuma wannan al'amari ya rage gare ku. Ku gurfanar da shi a gaban shari'a a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kai kuma Sadiq, har yanzu baka makara ba. Matsawar ka cika sharuɗan tuba. Taubatan nasuha. Kuma inna Allaha ghafurur rahim. Allah Ubangiji ya fi mana.
Malam, yaran ne ba sa jin magana. Allah dai ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Kai kenan ka rage mana rayuwa. Kai ɗin ma gashi yanzu tana ƙasa tana dubu. Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Allah da ya kyauta Alhaji. Amma don Allah mu yi dai ƙoƙari a ƙoƙarta shi ma kar mu rasa shi.
Sha. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aikin gama ya gama.
Don Allah karkace haka Alhaji. Ƙoƙarin da shi za mu yi don Allah Alhaji.
Abba, ku yafe mu. Wallahi ba zan sake aikata irin wannan laifin ba wallahi. Ku yafe mu Abba.
Shike. Na yafe maka ne.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu na rayuwa ke ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.